Aikin sarki na ce matasa ku zo ku saurare ni da kyau. Dan uwa, komi za ka yi a rayuwa, ka ji tsoron Allah da ya halicce ka, ya halicci kowa. Domin rayuwa ba ta da tabbas sama. Na ce komi za ka yi a rayuwarka, ka ji tsoron Allah. Idan ka ce za ka yi yin ha'inci, wata rana za ka tashi baka da kowa a bayanka. Idan kana adalci, za ka ga kowa yana ƙaunar ka. Rayuwa haka ta gada. Kowa fatan alkhairi ko da kowa baya son ka. Na ce matasa a dinga kulawa da iyaye domin su ne jigon albarkar mu. Idan babu albarkar su, rayuwar mu ba ta da tabbas. Komi za ka yi, kar ka rena uban wani ko uwar wani. In ka rena uwar wani, tamkar ka rena mamarka. Ka zagi baban wani, ka tuna ka zagi babanka ne. Rayuwar duniya ku bi ta a hankali matasa da 'yan mata, duk ban bar ku a baya ba. Abdul Boy ne. Na ce na zo da sabon salo na. Komi za ka yi a rayuwa, ka dinga adalci, a kula da iyaye. Domin albarkarsu duk yadda sun ka sama ta shiga. Ka daina bibiyar mutane su dinga tunzura ka, ka dinga yin abin da bai dace ba. Yanzu rayuwar ta zo ƙarshe, ɗan uwa, duk abin da ka shuka shi za